Tofa, assalamu alaikum, labari da ɗumi-ɗumi shi, ina masoya Baba Cani, labusan nino zancen ƙasa ne, wannan bayanin da ake yi zancen ƙasa ne, zancen ƙasa kuma dole sai da ɗan ƙasa. Ina masoya mai girma mai daraja shugaban ƙasar Nijar, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kuna ina waɗanda kuke a saman TikTok, kuna ina waɗanda kuke a cikin YouTube, kuna ina waɗanda kuke a saman WhatsApp, kuna ina waɗanda kuke a ko'ina a cikin faɗin duniya. Akwai wani ɗan Nijar, ɗan yankin Filinge, wanda ake ce ma Rashi Badabawa, ya buga ma General de Brigade Abdurrahman Tchiani wata waƙa mai zafi zafi da ɗumi-ɗuminta. Bayan wannan waƙan da kuma sai ce waƙan ya bi ta da challenge. Duk wani ɗan Nijar, duk wani masoyi Tchiani, duk ko ina kake, ko ɗan wace ƙasa kake, ko ina kake a duniya, in dai waƙan nan ta Tchiani da gaske kana zo zaka hau, to ka hau, akwai challenge da aka ɗora. Na farko an ɗora jine 200 kuɗin ƙasar Libya, duk wanda ya zo lamba na ɗaya jine 200 nashi ne. Wanda ya zo na biyu za a ɗauka dinar 150 shi ma kuma a bashi. Wanda ya zo na uku na ƙarshe kenan, shi kuma da za a ɗauka dinar 100 a bashi. Ko ina kake a cikin faɗin duniya za a iya a tura ma waɗannan kuɗin daidai da alhakinka wanda ka ci. Da haka ku duba a ƙarƙashin wannan bidiyon nawa da nake ina magana, in a TikTok kake kallo na, kana duba gashi nan akwai wannan sound yana yawo, to ka shiga ka yi amfani da wannan waƙan. Challenge ne aka ɗora yau. Yau muna ranar a mardi, yau muna 25 ga watan Fabrairu. Insha Allah ta'ala kahin zuwa 30 gare shi da sabon wata kenan, da in Allah soya da sati guda ne dama ake son challenge din ya yi kenan. Ranar mardi mai dawowa in Allah soya da zamu fito mu bada sakamakon duk wanda ya ci wannan challenge in Allah ya so yarda. Ba wai kwaɗai da viewers zamu aiki ba, a'a, har da dacewar yadda ka hau waƙan nan mu duba mu gani. Ba magana ake talakin ba ko comment waɗanda suka fi yawa, a'a, za a duba a gani yadda ka basar bisa wannan waƙar, ka bada yadda ake so, to wannan kuɗin ka ci su halak malakinka in Allah so ya yarda. Mai magana dai Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Kar ku manta jama'a, in a YouTube kake kallo kake saurare, ka je ka rubuta, ko a YouTube ne ka rubuta Rashi Badabawa, bidiyoyin shi da content shi zai tasowa. In a TikTok ne ma ka rubuta Rashi Badabawa, content shi zai tasowa, domin ka je ka gani wannan waƙar da ya ɗora challenge dan ka hau. Sai Baba Cani, vive le Niger.
Kai, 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 ila farin ciki, ila jin daɗi. Tsakanin ga Allah, Rara mu ne kake taɓawa kala cin banza. Ka zagi manyanmu, manyan Najeriya, ka zage su kakaf. Ka ci banza, amma kana taɓa mutanen Nijar. Yau waƙarka kwananta 3 da fita, amma nan ma Najeriya ko sauraron ta ba amma san ka saki ba. Balantana Nijar, balantana Nijar, a haka ma fa shugaban ƙasa bai ma san kana yi ba, a haka irin 'yan caki ne iri na. Ciyaman na local government ma bai san kana yi ba, a haka ma Cani bai san kana yi ba, kuma ciyaman ma na local government na Nijar bai san ma, hatta ciyaman ma na Nijar bai san kana yi ba. Iri na ne 'yan caki, 'yan caki talaka suka hana ka zaman lafiya, suka hana jin waƙa ka a Najeriya da Nijar. Wallahi wasu 'yan yare ne talakawa iri na suka hana ka sakat a Najeriya da Nijar. Sun hana jin waƙa ka gabaki ɗaya Nijar Najeriya. Wallahi waƙar Rara an daina jin ta Nijar da Najeriya. Jama'a, ai man sharing, ai man sharing ɗin bidiyon nan ya je hakunan Rara, wallahi abun farin ciki ne wallahi.
Eh, Nijar da aji waƙar Rarara ƙara akan a kama ka waƙar Rarara ƙara kama kai kisan kai.
Wallahi Allah, to ai ka san wani abu, matsalar inda take faruwa, ka san wani abu, su idan yayi waƙa ɗaya sai sun yi 10. Idan ya zage su sau 10 sai sun zage sau 1000, kuma su kafa mahaifiyar su ta auna mai zage. Ni wallahi mutanen Nijar, kai kun samu farin ciki tsakani na ga Allah, kun ciwon da yake damu mu kun kawo mu maganin shi. Mutanen Nijar, mutanen Nijar, Ubangiji Allah ya maku albarka. Mun gode, mun gode. Wallahi Najeriya ana farin ciki da abin da kuke ma wannan bawan Allah, saboda ya zame mu gagare, wallahi ya gagare mu, amma cikin sauƙi da su Bube da yara yaran nan da ke Libya da sauransu da su Mikiya da mutanen da ke cikin Nijar gabaki ɗaya 'yan midiyar su, wallahi kuna da haɗin kai mutanen Nijar. Kun haɗe makan bawan Allah nan kai, kun hana ya saka tuwa kashi an daina saurare. Kai, a jinjina muku mutanen Nijar, su Bube muna jinjina muku, su Mikiya, su Rayya muna jinjina muku wallahi. Kai kun yi abun a zuwa gani wallahi, abun da shekara da shekaru mutum ya da wallahi mun daina ji gabaki. Yanzu wajen masu downloading gabaki ɗaya waƙar Rara ma an daina turawa, ba mai sa, ba mai buƙatar ta.
Kuma ana kama ka da waƙar Rarara sai an kai ka prison.
Ana kama ka da waƙar Rara sai prison wa. Ba a ji. Kwara kai kisan kai da ka ji waƙar Rara a Nijar fa. Kai gaskiya 'yan Nijar na yarda da haɗin kanku.
Tsakanin ga Allah, kai kai.
Yanzu ana kama ka da waƙar Rarara prison.
Cani, Ubangiji Allah ya ma albarka Cani. Tsakanin ga Allah, 'ya'yanka masu yi ne, 'ya'yan Cani masu yi ne, sun 'ya'yan Tinubu, sun yi mu 'ya'yan Tinubu. Wallahi Allah, kai kai. Wala uban nan kai, Allah ya kiyaye ku, Allah ya kare ku. Kai, sai kun gama lafiya wallahi.
Kuma ba laifi bane idan mutum zai je amsa wannan gayyata, ya nemi makami ya ɗan sakaye a jikinsa. Abinda Akpabio bai sani ba shine, da ya taɓa ordinary president a ƙasar nan, wallahi zai fi masa ya je ya taro Rasha faɗa, ya taro America, ya taro China, ya taro Koriya ta Arewa domin su gwabza da Najeriya. Kuma ina ƙara jan hankalin Akpabio ɗan jarida, tunda ya ce bai san ordinary president Ahmad Isa a ƙasar nan ba, to kafin 27 ɗin da suka gayyace shi, ya je ya nemi saninsa, ya nemi littafinsa, ya nemi tarihinsa, domin wallahi Allah yana nema ya taro wa kansa da laba gammo. Na rantse maka da Allah, ɗan jarida. Saboda haka muna ƙara kiran 'yan.